أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 11 ko ga watan Zulqa'ada, shekara ta 1443 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 10 ga watan 6 shekara ta 2022. Muna cikin littafin Silsilata Amalul Qulubi, muna cikin wato ibada ta biyar, shine al-khawfu, tsoron Allah. Ibada ce ta zuciya, wajibi ne kuma a yi ta. Sannan muna cikin falalar samarat ko falalar ita khawfa din, fa'idar khawfa din. To muna cikin ta ne, ina jin za mu tashi na nawa, na biyar ko? Na biyar za mu tashi ko? A cikin falalar al-khawfa din shine at-tamkinu fil ardi. At-tamkinu fil ardi, an ce tamkini wato samun nasara da buwaya a doron ƙasa, ba wanda ya sai taɓa ka. Ina fata an gane, za ka zama kai ne ake shayi. Kan gane, ba kai kake shayi ba, kai kake juya al'umma, ba su suke juya ka ba. Kalmar tamkini kenan. An ce tamkini shine mutum ya samu bararrajewa, ya sami isa da ɗaukaka a doron ƙasa. In dai kana da tsoron Allah, ba wanda ya sai taɓa ka. To Allah ya tsare. Qala Allahu azza wa jalla, Allah mai girma da buwaya ya faɗa ya ce, wa qala allazina kafaru li rusulihim, kafirai suka faɗa ga annabawansu, lanukhrijannakum min ardina, lallahi mun kore ku, ya mun fatattake ku daga garinmu, aw la ta'udunna fi millatina, ko kuma lalle ku dawo cikin addininmu. Haka duk kafirai, duk inda Allah ya aiko annabawa, ba ga an ce li rusulihim ba, sai kafirai sun gaya wa annabawa haka, su garin nasu ne, sai an fatattake ku, sai an kore ku, haka za a ce. Fa awha ilaihim rabbuhum, sai ubangijinsa ya wayi ga annabawan nan ya ce ku kwantar da hankalinku, lanuhlikanna zalimina, za mu halakar da azzalimai. Anan kafirai ake nufi, duk wani azzalimi, duk wani kafiri, Allah ya ce yana halaka shi. Kuma wal nuskinannakum al-ardha min ba'di zalika, an gane, ku za ku zauna a doron ƙasar bayan na halaka azzaliman. Zalika, amma wannan alƙawari na wanda Ubangiji nan, halakar da azzalimai, in halakar da kafirai, in ba ku dama ku zauna a ƙasar ku, ku ci gaba da zama, ku ci gaba da bararrajewa da biyayya gare ni. Zalika liman khafa maqami. Kun ji falalar? Sai ga wanda ya tsoron tsayawa a gabana, wa khafa wa'idi, sai wanda ya ji tsoron, an gane, azabata. Shine daman shi ƙaunar Allah ko shayin Allah ba ɓangare biyu ba ne, an gane, shayin zatinsa ko kuma shayin azabarsa. Sai dai shayin zatinsa aka ce ya fi ko, amma duk ana haɗawa, duk wanda kai yayi mana. Tsoron Allah, tsoron tsayawa a gaban Allah, in kana shayin wannan, an gane, tsoron azabar Allah, in dai da gaske kana yi, to Allah madaukakin sarki ya ce wallahi sai ka ga bayan kafirai, sai ka ga bayan azzalimai da za su zalunce ka, an gane, duk sai ya karkashe su, an gane, sai kai kuma kun zo kun samu damar bararrajewa a duniya din malam, kun sake ka gani. Wataƙila abin da ya hana mu kenan. Fal khawfu min Allah, kun ji ba? Shayin Allah, tsoron Allah, yu'addi ila tamkini fil ardi, yana bayuwa zuwa a samu nasara a doron ƙasa, a samu bararrajewa da zaman lafiya da kwanciyar hankali a doron ƙasa. Wal intisari, yana taimakawa a samu nasara alal a'da'in, ga makiya, wa warisati ardihim, da gaje garuruwan kafiran don duk karkashe su za ku yi, ko Allah ya karkashe muku su, ku zama garuruwan gonakin nasu, garuruwan nasa naku ne. Wa diyarihim, ba haka Allah ya annabi ba? Kawai gari duk Madina malam, Yahudawan nan Allah ya fatattake su, gidajen Yahudawa, gonakin Yahudawa, sabbai suka yi arziki malam. Ina fata an gane, gona da ganin sai ta kai zuwa dan bata a tsayi. Ka je Madina ma gan ana tafiya tafiya ake gona har yanzu bata kare ba ta mutum da ya ce. A shi ne to rashin tsoron Allah ɗin babu, da mu da su duk mun zai mun tsaya an garo zai. Saban Allah ba irin wanda musulmai ba sa yi, ba sa shayi. Ka wani saban ma wallahi an kai musulmi yayi kafiri ba zai ba. To yanda an zama ɗaya, kaga ga Allah ya hada mu gaba ɗaya, ana taran gadan mu gaba ɗaya. An gane, kafiri ya gamu da kai lakuce ma hanci, ba abin da za ka yi.
Malam, wani abu da na gani yana da gani. Qur'ani ne ake gini da shi.
Wai Qur'ani jiya aka ce ko Qur'ani ake gini da shi malam.
Jiya nake jin labarin, ni ma na dan gani amma ni ban fahimta ba. Ya ga min wai Qur'ani za a dangwalo jini, wai a har hada a ce ana gini da shi, wai kuma wai musulmi ne in gaje ka duba ba arne ba. To me za a samu a duniyar nan wai dan Allah da za ka dawwama ko ka mutsuka in ma ya samu? Ba kuma lallai ne ya gama kafircin ba, Allah ya hore ma duniyar ya samu. Amma horewar duniya ga alƙawarin Allah. Me ya ce? Eh, me ya ce? Eh, wala nuskinannakumul arda min ba'dihim. Nuskinanna, samun nutsuwa, a zaunar da ku, ku samu nutsuwa, ku kwantar da hankali. Duk garuruwan ni zan ba ku, duk gidajensu da arzikinsu, duk in kore sun fatattake ku. Amma fa zalika liman khafa maqami wa khafa, wannan alƙawari na wanda ne har rantsuwa fa yi, wala nuskinannakum. Ya san akwai wanda ba za su yarda ba ne. Lamul qasama ce fa da nunin taukidi. Allah ne fa yake rantsuwa fa. Allah su to wai ko wani mutum da ka sani mai kima da daraja in ya rantse ma ai kaga musu, ai kaga musu. Me yasa ya rantse? To anzalana manzalatal munkirina, sai yasa yana ganin muna inkari ne, ko da ba mu inkari ba sai aka saukar da mu masaukin masu inkari. Dan shine ka'ida a balaga malam ka karanta, in ka ji an rantse ma akan abu ɗayan biyu ne, ko an ga kana taraddudi, ina fata an gane, ko kana inkari. Shine malam ka'idar zuwa da lamu. Amma ba haka ba kawai sai a ce kawai ainihin uskinan nakumul arda, za mu zauna da ku a doron ƙasa. Amma kaga an kawo lamun taukidi da nunin taukidi, wani yana gaya ma da kai da shi inkari kake yi, sa yake gaggaba zama rantsuwa. Ko kuma a'a, ya ga kana kaiwa kana kawowa ne, Allah gani yayi muna kaiwa muna kawowa, ba da annaba yake ba wannan. Ko kuma a'a, mu din ya saukar da mu a matsayi ko ya san wasu za su yi kokonta ƙarshen duniya. Gashi kuwa inda mun amince, mun sake, mun ji tsoron Allah, mun duk wannan bankauran mun rinka yi dan Allah, duk wannan hayaniyar mun rinka yi, duk wannan sabon mun rinka yi, malam ga nan muna kaskanta muna wulaƙanta malam a duniya malam. Allah ya tsare. Ka ji falalar khawfi kenan, gashi da alƙawari ne. Zalikal man khafa maqami. In kuna buƙatar ku sake a duniya, yanzu gashi nan kana kallo dai arnan ne za su karɓi mulkin in bai wasa ba. Yayan iska ne suke ta karɓar mulkin. Mun ki jin tsoron Allah, mu a karan kanmu talakawan yayan iska ne sosai. Wani shugaba ne yake cewa duk azzalumai ne mu, kana je na cewa wai an ce shi azzalumi ne, ce duk mutanen garin azzalumai ne. Zai iya yiwa din abin da yake faɗe din. An gane kowa a karan kansa in ka bincika ya gaba ya ƙauna dan uwansa, so yake cuci dan uwansa, so yake zalunci dan uwansa. Duk inda ka je ka dan zauna ka dan jima da shi sai kaga so yake zalunci dan uwansa. To ya zai mu ji daɗi ko ya zai mu sake? Hayatan tayyiba, sai mun ji tsoron Allah. Wallahi mu ma sai mun koma zuwa ga in ba haka ba Allah ya talallasa mu, ya ta dora fasikai akan mu, ya ta dora azzalumai akan mu. In an zo da wani ma ya linka na baya zaluncin, wallahi sai mun koma zuwa ga Allah mu ma. Allah ka samu dace. Falala ake gaya ma ta shida, annajatu min kulli su'in kuma. Kaji ko? In dai akwai tsoro, in dai muna tsoron Allah, in dai kana tsoron Allah, zaka tsira daga kowane bala'i. Annajatu min kulli su'in, kowane bala'i, duk wani abin ki. An gane ko? Tsoron Allah yana tseratar da mutum daga wannan masifar da bala'in. Ana Anas, an garbo daga Anas bin Malikin radiyallahu anhu kale ya ce qala an-nabiyyu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salafun, kun ji ba, abu uku munjiyatun, masu tseratarwa ne daga dukkan masifa da bala'i na duniyar lahira. Salafun, abu uku, munjiyatun, masu tseratarwa ne. Khashiyatullahi ta'ala, kaji shine na farko ma. Khashiyatullahi ta'ala, tsoron Allah madaukakin sarki, fi sirri wal alaniya, a ɓoye da fili, ba ka rinka yi a bayyana ba, amma a ɓoye kuma in ka kaɗaita malam ba wanda ya fi ka rashin tsoron Allah. A ɓoye da fili shine sirrin. Na biyu, wala adali fi rida wala ghadabi, adalci yayin da kake ƙaunar mutum da yayin da baka ƙaunarsa, yayin da kake cikin yarda da yayin da kake cikin fushi, ya zama kana adalci. Na fata an gane, duk ɗaya ne, da wannan ƙaunarsa kake, wannan baka ƙaunarsa, abin adalci ya kama kai adalci. A yayin da kake nishaɗi kake farin ciki ne adalci ya kama kai, yayin da kake fushi kai adalci. Sai sa har addu'a annabi yana yi, na jin akwai ta cikin da yake cewa wasu aluka ar-ridha ko wasu aluka al-adala fi ridha wal ghadabi. Ina jin akwai wannan addu'ar ma daga cikin addu'o'in annabi da yake yi, yake roƙo mu ya koyawa shi annabi ya Allah ya hore mana addu'a. A cikin addu'a mai kitabu sunna akwai wannan addu'ar, ina jin.
Akwai ta wata doguwar addu'a. Wala qasda akwai ta ko? Wala qasada ko? Wala qasadu fil adli wal faqri. Malam ya ce da kuma me? Da yin ainihin wato economic tsaka tsaka, da tsayawa tsakiya. Ina fata an gane, a yayin da kake cikin wadata da yayin da kake cikin talauci. Ba yayin da kake cikin wadata ka mutsuka ba, ka yi ta fantamawa. A yayin da kake cikin talauci ma ka yi ƙoƙarin sai ka ji daɗi, sai ka daidaita rayuwarka. Don wani sa'in mutum yana cikin talauci shi ke ne ta ƙaƙa na kai ko an gane, ai ta kwaku da bako, a yi haƙuri da rayuwar ko ba haka ba ne. Amma yayin da aka ce kuma ya samu wadata sai ya haura sama da yadda yake lokacin da yake talaka. Shi ma wannan yayin da ka zama ko a rayuwa kai ka kuɓuta, don Allah baya son almubazzaranci a ko da wani lokaci. To da tsakaitawa shine da rashin almubazzaranci yayin da kake cikin wadata da yayin da kake cikin talauci. Malai ce fa hadhihi al-khashiya, akan ta muke magana. Kaga wannan shayin, wannan tsoron, hiya allati tahfazu al-abda, ita ce wacce take kare bawa, wa tunjihi, ita ce take tseratar da bawa min kulli su'in. Malam na kira ce daga kowane bala'i, daga kowane abin ki. Wannan tsoron ce an kana da ita. Kaga wannan najatul mazkura ɗin nan, kaga wannan tsiran da aka ambata mana fil hadisin hadisi ammatun, malam ama ce gaba ɗaya ce, ba wai a duniya ba ce. Fatashamulun najata ta tattare tsira fi duniya wal akhirah. Da annabi ya ce salatu ɗin nan munjiyatun, ba lalle a duniya ake nufi ba. An gane, mutum zai kuɓuta, zai tsira duniyarsa da lahirarsa. Dan annabi da ba cewa yi ba fi duniya kawai, an gane, ba ce aka yi fil akhirati kawai ba. Salafun munjiyatun na kira ne malam, yasa malam ya ƙara ƙara gani wannan tsiran da ake ambata, aka ambata a cikin wannan hadisi, malam mustamil. To me muke ambata malam, me muke nema? Dan mutum ya samu tsira daga dukkan masifu da bala'i duniya da lahira. To jama'a kaga malam, shayin Allah, tsoron Allah yana haifar da kuɓuta daga kowane bala'i duniya da lahira. Gashi yanzu kuwa inda muka afka masifa kullum barkowa take kala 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 kala. Yanzu jiya ma wani yake ban labari a Maiduguri wajen mutum 20 aka yi yanka kana ji. Duk inda ka je an yanka mutum 20 30 ba kafirai ba ne. In ga an ce musulmai ne malam. Yau mun zama majazara kawai yanka ma ake malam, kaga shi ma ake yi. Rashin tsoron Allah ne. Duk mun watsar malam, Allah ya tsare. Allah ka tsare. To samaratan ajila, ai daman guda biyu ya kasa masu. Ya ce akwai fa'ida ta duniya. Duk wannan fa'idodin da muka ambata, duk da a ciki akwai wacce duniya da lahira ma za ka mora, kamar irin ta ƙarshen nan da muka ambata, ko ba haka ba ne ko? To can ya ce mana ajila, wato duniya kenan. In an ce nan ajila, su kuma lahira kenan. Samaratun, fa'idodin shayin Allah, tsoron Allah, ajila, an gane, na lahira. Kalmar ajila nan lahira kenan. Waɗannan fa'idodin kuma lahira za mu amfani su. Waɗancan da muka ambata a duniya ne, duk da cewa a cikinsu akwai duniya da lahira a cikin. Ana ganewa? Al-istizlalu na farko kenan, bi zillil arshi yawmal qiyama. Tsoron Allah, shayin Allah, falalarsa yana sa mutum a inuwantar da shi a inuwar al'arshi a ranar alkiyama. Al'arshi ta fi komai, ta fi duniyan nan gaba ɗaya faɗi da girma, tunda ita ta rufe duniyan nan. Duk abin da ya rufe duniyan nan ya fi duniyan nan girma. A halittar da Allah ya, Allah bai halicci wani abu mai girma ba kamar al'arshi, shi ne kaɗai ya fi ta girma. An gane? Idan yana samanta, da abin da aka ce ko kana saman abin, kafi ƙarfinsa, kafi girmansa, ba zama ya a kansa ba. Dan Allah kuna ganewa? To wannan inuwa ɗin ai gasan tunda yana da girma kuwa za ta ɗauke duk halittar duniya ma. An gane ko? To idan mala'iku suka ɗauko ta, dan waya hamilu ko arsha rabbika ko yawma idhin samaniya, a ranar kiyama mala'iku ne guda takwas za su riƙo al'arshi. Ka san mala'ikun da ma suna da girma mala, su za su riƙo al'arshi a zo da ita a ainihin ina filin alkiyama din. To a nan wajen wannan inuwar ta malam, a nan za a inuwantar da bayan Allah dubunnai miliyoyi da Allah ya faɗi irin waɗannan masu irin waɗannan aiki. Na farko dai ga masu, ga ɗaya daga ciki, mutum bakwai ɗin nan, ga ɗaya daga ciki za a inuwa tsoron Allah ne gashi nan. Wa daliluhu, dalilin wannan da muka ce za a inuwantar da shi a inuwa al'arshi, hadisin saba'a ko hadisin mutane bakwai ɗin nan, Allazina yuzilluhum Allahu, kaji ba, wanda Allah zai inuwantar da su fi zillihi, a inuwarsa, yawma la zilla illa zilluhu, ranar da ba inuwa sai inuwarsa, ita ce wannan inuwa ta larishi. An gane, dan fili ne fetal, rana kuma za a kusanto da ita kusa da kawo kanmu. Yanzu inda take saman nan wajen sama ta bakwai take, ta shida biyar take, amma haka yana take azabtar da mu. Ko sama ta ɗaya take ba za mu iya rayuwa ba, sama ta ɗaya kawai, ballantana a sama ta bakwai take. To rana da kiyama za ku kusanto ta daidai kawuka. Ka gane? To kaga in kana ɗaya daga cikin wannan mutum bakwai ɗin, kana aiwatar da wani aiki daga cikin abubuwan nan da aka ambata guda bakwan nan, kana yin ala rashin malam ba kai ba tashin hankali. Rajulun, daga cikin sa akwai mutumin da aka ce mutum ne ɗallabatu imra'atun, wata mace ta nemi ya lalata da ita, zatu mansibin, mabociyar daraja, kaddara yar masu kuɗi ce ko yar mai yar sarakuna ce, wa jamalin, kuma ga kyau, ga daraja ta iyaye ta ɗaukaka, kuma ga ainihin kyau. Faƙala, sai ya ce inni akhafu Allah, ni ina tsoron Allah. Zahirin hadisin yana nuna ƙuru-ƙuru zai faɗa, ba a zuci zai faɗa ba, don ita ma ta ji tsoron Allah din. Inni akhafu Allah, malam ba ga falalar ba, mutum na bakwai, ina ɗaya daga cikin mutum na bakwai. Fakana khawfuhu, tsoronsa min Allah ga Allah, alamani ilahu, shine wanda ya hana shi min irtikabil fahisha, aikata waccan alfashar. To sai ya zamo sababan, sababi ne likai ya kuna fi zillal arshi, dan ya zamo a inuwar al'arshi yawma tadanu shamsu, lokacin da rana take kusantowa, min ru'usul khala'iqi, kun ji ba, a kawuka, a kusa da kawukan mutane, kadara milin, gwargwadon mil ɗaya. Kaji ba, gwargwadon mil ɗaya za a kawo ta. An ce ma a saman duniya ma inda za a kawo ta ba za mu iya rayuwa ba. Jama'a, in aka kawo ta gwargwadon mil tsakanin kai kawuka da ita, gwargwadon mil ɗaya za a kusanto ta kawuka, narkewa mutane za ga suna yi. An ce sai mutum ya rinka habu a cikin gumansa. Ai an gane habu idan mutum ya fada ruwa, an gane ruwa ya cika mabaki ga ba shine ma'anar habu habu da zai rinka yi. Sai iya gwargwadon zunubin ka, iya narkewa ka cikin wannan ainihin gumin. To amma kai kaga baka, in Allah ya kaddara ma kana daga cikin masu shayin Allah, masu tsoron Allah akan saban Allah, da saban Allah ya bujuro ka tirsasa kanka ka ce inni akhafu Allah, ina tsoron Allah, shikenan kana inuwar arshi. Fa yaghruqun nasu, mutane duk za su dilmiye, ba na ga ma ba ne ma, fil araqi, a cikin gumi. Hadisi ya tabbata ya inganta, gwargwadon zunubin ka gwargwadon dilmiyewar ka, ruwa zai zama gumin ku ne kawai. Rana a ce tana kusa, kai kana ganin dai ranar da aka yanzu kana ga an ce digiri kaza ko ba ka ba ne, amma ka ga muna shan wahala. Eh, azumi da muka yi da shauran su, ya kuma aka ce gwargwadon mil ɗaya tsakaninta da kawuka, ya ka gani? Allah ka tsare. To sai tsoronka ga Allah ya tseratar da kai. Wa qawluhu laha, faɗin da yawa wannan matar, inni akhafu Allah, ina tsoron Allah. Zahirul hadisi, zahirin hadisin, annahu yaquluha bi lisanihi, ana nufin zai faɗa da harshe ne ba da zuciya zai faɗa ba. Li yazjira al mar'ata, dan shi ma ya tsawatar da matar an fi ilaha akan wannan aiki da take yi. Wal yuzakkira nafsahu, shi ma kuma ya tunasantar da kansa. Wa yusirru, ya kafe ala mawqifihi, akan matsayinsa da ba zai lalata da ita ba. Wala ya taraja'u, kada ya ce zai koma ba da i'lanil mabadi'i, bayan ya bayyana ra'ayinsa. Ba a so bayan ka bai ka canja yi, sai ce inni akhafu Allah, dan ta ji da kyau, kai ni ina tsoron Allah, ba dan tsoron Allah ba da san afka miki kenan. Wanda duk shine yanzu duk inda ka ga ganta duk nunu ma, amma yana lalata da ita da kiki. Mala wannan ma ai lalacewar zuciya ce, wannan lalacewar daraja da kima ne. Inda kai a dan adantaka ma kana da kima, wallahi ba kai lalata da ainihin mummuna ba, ba kai lalata da wacce ba ta da kima da daraja ba. An gane? Eh, bakin yadda ai lalata da ke ba akan Coca Cola, haka ta ce. Ta tara karuwa ƴan uwanta, ta ce banzaye da ke kai da ake lalata ko akan Coca Cola. Ta ce ni a miliyan 1 ba za a lalata da ni ba. Ka ji kaskanci da wulakanci, kwandala ma ba za a baki ba a ringa lalata da ke. Ga sanan barkatai, akwai kaskancin da ya fi wannan, akwai talauci, talaucin ya kai talauci ma, a rinka lalata da ke ba kwandala, a lalata da ke akan kwandala, akan naira 50 za ki ci abinci. Wai ya zabi layi, kafirar da kafirar jahiliya bata yadda ba a yi lalata da ita. Sai yanzu ina musuluncin, ina musuluncin mana? Jahiliya ta mutul hurratu suke cewa, amma wala ta kulu bisa da yayi ya mace a jahiliya kafirai ne, An ce ma jahiliya zamanin kafirci ne, tsirari ne musulman, kiristocin da suke musulunci. Kafira ba ta yadda a taba mata nono don ta ci abinci saboda yunwa, wanda ta mutu da yunwa, amma ta ce taba mun nono ka ban naira 20 ci abinci. Billahi lazi kafirin jahiliya, jahiliya da can ba sa yi, saboda ta san kimarta da martabarta da darajarta. Ya kula kan da kanki malam, kawai kwandala kwandala sunanta ma tabar ma wuya, wai sunan su akwai suna nan wai tabar ma wuya. Kawai za ka lalata da ya dai a rasa wajen makwanci, sai dai a rasa tabarma, shine tabarma wuya. Wai ya billahi, abin ya kai ƙarshe malam. Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu. Kaskancewar da wulakancin malam da lalacewar na da lalata kai ƙarshe a wannan ƙasa ta mu. Wa kazalika min haula'i, daga cikin waɗannan asaba din ai akwai rajulun, mutumin da zakar Allah, ya tuna Allah, ya ambaci Allah, karatun Qur'ani yake, ambatan Allah yake, sallah yake shi kadai, haliyan shi kadai, fa fadat aynahu, idan ya suka rinka kwararar da hawaye. Fa hadhihi al-khashya, ita ma wannan tsoron, allati sabbabat inhimar ad-dam'i, wacce ta sabbaba ma kwararar da hawaye, to kanat sababan, ita ma za ta zama sababi fil istizlali, a inuwantar da shi, bi zillil arshi, a inuwa al'arshi, yawmal qiyama, ranar alqiyama. Haka annabi ce. Haka me yake nuna mana hadisin nan? Tsoron Allah ko shayin Allah yana daga cikin abu mai daraja wanda duk ya je wa Allah da shayin Allah zai samu wannan falala a ranar alkiyama. Za a inuwance ya kino al'arshi, ka san tashin hankalin da yake ciki, ka ji falalar ta malam. Kaga na ɗaya kenan. Na biyu, duk wannan kaga an ce mana a lahira ai, yasa ya aka ce ma ajila a lahira. Ga ta biyu, rafa'ul khawfi yawmal qiyama, daga cikin falalar shayin Allah, tsoron Allah da kai a gidan duniya da zai amfane ka a lahira, za a ɗauke ma firgici da razani yawmal qiyama, ranar alqiyama. Ranar alqiyama kuma ba abin da zai razana ka, kowa ya gigita ya razana, kai kuma Allah zai sama nutsuwa. Ana Abi Hurairata, an karbo daga Abi Huraira radiyallahu anhu, anin nabi, daga annabi sallallahu alaihi wasallama, yarwi an rabbihi jalla wa ala, annabi ya rawaito daga wajen ubangijinsa mai girma da buwaya, hadisi ne kudusi kenan. Kala Allah ya ce, wa izzati, na rantsa da buwayata, na rantsa da buwayata inji Allah, la ajma'u ala abdi khawfaini, ba zan hada wa bawa na tsoro bi ba, wa amanaini, ba zan haɗa wa bawa na samun kwanciyar hankali bi ba, ba zan haɗa wa bawa na haka ba. Idza khafani, idan bawa na yayi shayina, ya ji tsoro na, fi duniya, a duniya, amantuhu yawmal qiyama, to kuma zan amintar da shi, ba shi ba firgici. An gane a lahira yaya za a yi kaji tsoro a nan kuma a kiyama ma ka ji tsoro, ba biyun kenan ba an haɗa ma. In dai ka ji tsoro na a gidan duniya, in ji Allah ya ce, to a lahira ko zan amintar da kai. Wa idza aminani fi dunya, idan ko ya aminta da ni a gidan duniya, ma'ana shikenan ya ƙi jin tsoro na a gidan duniya, ya ƙi shayi na a gidan duniya, ya abin da ya ga dama. Tunda inda kana tsoron Allah a gidan duniya, akai ba fantamawa, ba kai ba wadakawa, ba kai ba mutsikawa, kai sabo yadda ka ga dama. To tabbas ahabtuhu yawmal qiyama, dan ba zan hada ma bi ba. Mana ma kwanciyar hankali a gidan duniya, ba abin da ya dame ka, kai baka shayi, baka tsoro, amincin kenan ko. Sannan a lahira ma amintar da kai, ai biyun kenan, ba zan yi ba. In tsoratar da kai ka ji tsoro na a gidan duniya, sannan in tsoratar da kai a lahira, biyun kenan, ba zan ma ba. An gane? To a gidan kiyama sai na razana ka, sai ka tashi shine mai firgici da tashin hankali, wanda ka saka shi wutar jahannama kuwa ai ƙarshen firgici kenan, ƙarshen tsoro kenan. Domin ba bala'in da mutum ba zai gani ba a gidan wutar jahannama, ga azabtarwa. Falala. Eh?
Ko yanzu a duniya ka san ce baka karatu za ka jarraba ya za ka yi.
To, ko yanzu a duniya da yake ba da labari, mutum bai karatu ba zai ci jarabawa ba, dole ya gigice ba, ya firgice, amma in ya samu nutsuwa ya karatu sosai, za ga wani firgici zan yi shiga ji. Annajatu minan nari na uku kenan, wato falalar shayin Allah, tsoron Allah wanda ake cin moriyar sa lahira, tsira daga wutar jahannama. Duk shine fafutukar da muke yi, a tsira daga wutar jahannama. Annajatu, duk wanda yake tsoron Allah a ranar lahira ba zai shiga wutar jahannama ba. Ana Abi Hurairata, an karbo daga Abi Huraira radiyallahu anhu qala, ya ce qala Rasulullahi, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, la yalijun nara rajulun baka min khashyatillah. Kaji falala ko? Duk mutumin da ya kuka don tsoron Allah ba zai shiga wuta ba.
Duk mutumin baka da ya kuka min khashiyatin lahi don tsoron Allah ba zai shiga wuta ba, hatta ya udan labanu, har sai nono ya koma fiddare cikin hantsar dabbar da aka matso nonon, zai koma? Ai ma'ana har abada kenan ba zai shiga wuta ba. Tunda in ka ce yanzu ka gwaggwafe saniya ko raƙumi ko tinkiya ko akuya a matso nonon ta a ƙwarya, tsit tsit an gama matsowa, sai a ce bari a buɗe hantsar nan a maida nonon nan. Ga ka taɓa ganin zai koma? Ai dai a yaga. Amma bari a ce a ɗauko bakin nonon dabban nan a tsoma a nan a ce sai an maida shi. Karin magana ne, magana ce ake yi da kamar hacci ta yi lijar jamal fi san mil khiyar da Allah ya ba da labari, a ce har sai raƙumi ya shiga ta kafa allura, kai ka san ba zai taɓa shiga ba a al'adance, sai wannan a kaddara Allah, kuma wannan daban ba shi ake magana ba. Ana magana a al'adance amma nono, an gane, daga ainihin wato hantsar kowace irin dabba, a ce za a mai da nonon zai yiwu, shi kenan ba shi ba wuta, ba shi ba shiga wutar jahannama kenan har abada. Wa ibn Abbas radiyallahu anhu qala, ya ce sami'tu rasulullahi yaqulu, inji ibn Abbas ya ce na ji annabi yana cewa ainani, idanuwa guda biyu, la tamassuhumun naru, wuta ba za ta taba su ba. To ayan an ce idan wuta ba za ta taba shi ba, shi ma ba zai shiga wuta ba, shi mai idan gaba ɗaya ma ba za su shiga wuta ba. Ainun, idaniyar da bakat min khashyatillah, da ta yi kuka don tsoron Allah. Wa ainun, idaniya ta biyu, an gane, idaniyar da ba ta da ta kwana ta harusu fi sabilillah, tana gadi dan Allah, tana gadin mayaka. To kaga wannan idaniya tunda ba ta yi bacci ba, za a saka wa mai idaniyar da ba zai shiga wuta ba. Shine ma'ana, ba wai idaniyar kaɗai za a ɗauke ba, dan yanzu ne ya ce ma da idaniyar ce kaɗai kenan shi gangan jikin za ta shiga wuta. Haka ai mai idaniyar da ya kuka don tsoron Allah ba zai shiga wuta ba. Mai idaniyar da ya kwana yana gadi, tun da gadin nan yaƙi ne, idan an je yaƙi lallai za a samu sararawa, a ce za a kwanta a yi bacci, to dole ana samun wasu su tsatsaya su zara takobi, an gane su kuma za su ji motsin kafirai da wani zai laɓaɓo, duk kuka fara ba a ce ba. Wannan idaniyar ta malam tana da falala, domin tun da ya hana idansa bacci, dan in yi bacci ya su duk kashe su za a yi. Da Allah ana ganewa, to lallai kuwa ranar alkiyama Allah zai saka mata da shiga gidan aljanna.
Sauran wurare ba yaƙi tunda ba a sa su in dai su
Za mu isa su a ina?
A cikin wannan sahun tunda ba a yaƙi.
Shi ne ce a ina za ka sa su?
Irin wannan wanda suke tsaya kamar kare unguwa wani hari.
Kare unguwa, kare hususan al'umma, masallaci in an tashi za a yi sallah, irin firgicin nan da razani da ake iya samu, kaga za a samu wasu duk suna tsayawa a waje, ko kuna sallar sai an gama ku yi, duk za su iya shiga malam.
Eh, masallaci. Eh.
Ai fi sabilillahi ne sallah da za ku yi, ai ibada ce. In an ce fi sabilillahi yana da faɗi malam, ana gane duk za su yi ciki malam. To mu tsaya nan na gani ko Allah ya kaddara mana sati mai za su yi mu daura ko mu karasa nan da dan yawa eh malam Adam, mu tsaya nan ko mu daura?
Lokaci. Ci gaba da muke yi.
Allah ya ƙarasa.
To a karasa alhusulu ala al-maghfirati war rahma, samun gafarar Allah, samun rahamar Allah, duk a lahira ne ai, duk falala ce ta lahira. An Abi Sa'idin, an karbo daga Abi Sa'idin al-Khudri radiyallahu anhu, anin nabi, daga annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce anna rajulan, wani mutum ne, ana qabalakum, kafin zuwanku, duk inda kaji an ce qabalakum bani Isra'ila ake nufi. Ragasahu ai razaqahu Allahu malan, shine ragasahu, Allah ya arzuta shi da dukiya mai yawa. Fa qala li banihi, sai ya faɗa ga yayayensa lamma hadara, lokacin da ya fara gargara zai mutu, ayyu abin kuntu lakum, wani uba na kasance gare ku, me matsayina a wajen ku? Qalu, ya suka ce khaira abin, wallahi kai fiyayyen uba ne a gare mu, ba irin kyautatawa da baka yi mana ba. Kala sai ya ce to fa inni lam a'mal khairan qattu, to ni ban taba aikata aikin alheri ba da dai, ban taba yi ba. Wato ana nufin mumini ne, dan in ba imanin Allah ba zai sa shi, in kafiri ne Allah ba zai sa shi aljanna ba. Ina da imani amma alkhairi na su sallah, su zakka, su azumi, su aikin haji, ana ganewa, bai taba yi ba. Fa idza mitu, ga wasu yadda zan muku idan na mutu, fa ahriquni, ku ƙone ni, sun masahuni, sannan kun ƙone nin ma ku dandake, ku dandake ita kanta gawayin nawa, a dandake shi, tokar a dandake ta, sun mazaruni, sannan ku je ku sheke ni, ku daidaici fi yaumin asifin, rana mai tsananin iska, ba lokacin da za ce ba ta da iska ba, rana mai guguwa, wunin da ake guguwa shi za ku samu. Shi kenan gaba a zo malam duk abin da ya gaya masa haka suka yi. Fa jama'a wallahu, sai Allah ya tattare shi bayan ya je kiyama.
Yana gama sai Allah ya tattare shi. Fa qala, ya ce ma hamalaka, kai ko me yasa kai haka? Qala, sai ya ce makhafatuka, shine mahallin karatun, tsoronka ne kawai, tsoron azabarka, tsoronka, tunda shi dai ya san bai kome ba. Fatalaqahu bi rahmatihi, sai Allah ya tare shi da rahmarsa, sai Allah ya tare shi da rahmarsa. Me ya sababin kenan? Me ya sababin tsiransa? Makhafa, makhafa, hashiya, matsalar ta kenan. In dai da shayin Allah din, duk wannan dalilin cewa shi ya san tunda bai taɓa aikin alheri ba, in yaji Allah buji buji zai da shi. Allah wanda aka koyi mara haka, ko Allah ya kaddara shi kenan na kuɓuta. Shi bai tunanin Allah zai iya hada shi ba, sai Allah ya hada shi ya ce na yafe maka, shiga aljanna. Nail rida Allah subhanahu, falala ta biyar ta lahira ce. Duk wannan da muke jorowa, samun yardar Allah shine gayar abin da muke nema mana. Duk mai shayin Allah, mai tsoron Allah zai sami yardar Allah, shine nailu, samun rida Allah, yardar Allah. Qala ta'ala, Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu, ya yarda da su, sun yarda da shi. Zalika, wannan yadda tana samuwa ne liman khashiya rabba, ko baka ji ba? Da ya ce radiyallahu, an gane, anhum wa radu anhu, sai ya ce zalika, wannan fala samun yardar Allah, liman khashiya rabba, ga wanda ya tsoron ubangijinsa ne. Fadallatul aya, aya sai take nuni ala anna rida Allah, cewa yardar Allah, inna ma nalahu haula'il madhkuruna, waɗannan wanda muka ambata ma sun same ta ne bi sababi khashiyatihim, sababin tsoronsu, min rabbihim, sababin tsoron ubangijinsu ne. Na shida, dukhulul janna, shiga aljanna. Din na lahira ne. Tsoron Allah yana sababa mutum shiga aljanna. Qala Allah ta'ala, Allah ya ce waliman khafa maqama rabbih, wanda duk yake jin tsoron tsayawa a gaban ubangijinsa, jannatani, kaji aljanna biyu ce ma da shi, jannatani. Amma liman khafa, baka kalmar khawfu ce ta fito ba, ga wanda ya ji shayi, ya ji tsoron tsayawa gaban ubangijinsa. Qala Ibn Qudama, Ibn Qudama rahimahullahu ya ce fadilatu kulli shay'in, kaga kai falala komai da ka sani, bi qadari i'anatihi, gwargwadon taimaka ma da za ta yi ne, ala talabi sa'ada, akan neman sa'ada, samun jin daɗi da walwala ne. Falala kowane abu gwargwadon abin in zai taimaka ma ka samu sa'ada, gwargwadon falalarsa. Wa hiya liqa'ullahi ta'ala, ita ce haɗuwar Ubangiji subhanahu wata'ala, ita ce sa'ada din. Ka san ma'anar sa'adar da yake nufi a nan wajen? Ita ce liqa'ullah, duk wanda ya haɗu da Allah, wal qurbu minhu, duk wanda ya samu kusantuwa zuwa ga Allah ya gama sa'ada, ai ya gama arziki, ya gama wani duk wani jin daɗi yana nan. Fa kullu ma ana ala zalika, duk abin da zai taimaka maka samu sa'ada shine ka samu kusanci a wajen Allah. An gane da kyau ko? To fa huwa fadila, wannan abin ya zama falala, falala ne shi a karan kansa wannan abu. Domin qala Allah ta'ala, Allah ya ce waliman khafa maqama rabbih, wanda duk ya ji tsoron ubangijinsa jannata ne. Yanzu alkhawfu kenan, tsoron Allah yana taimaka maka samu sa'ada ko? Malam yana da falala kenan. Duk abin da zai taimaka maka samu shiga wajen Ubangiji, wannan abin yana da falala. Na ƙarshe shine na shida, qurratul aini wan na'imi fil janna, sanyin idaniya mana da kuma samun ni'ima a gidan aljanna. Tsoron Allah yana haifar da haka, tsoron Allah yana samar da haka, mutum ya samu sanyin idaniya, sannan ya samu ni'ima da fantamawa da wadaƙawa a gidan aljanna. Qala ta'ala, Allah ya ce tatajafa junubuhum anil madaji'i, kirajensu, kirjinsu yana nisanta daga makwantai, ba sa bacci sai kalilan. In sun tashi me suke yi? Yad'una rabbahum, suna bauta wa ubangijinsu ne, khawfan wa tama'an, ga mahallin karatu, khawfan wa tama'an, dan tsoron azabar Allah, dan kwaɗayin rahamar Allah. Wa mimma razaqnahum yunfiquna, sannan har yau ga wata falalar, bayan rashin bacci da ibada tsakar dare, suna ciyarwa daga abin da muka azurta su. Fala ta'lamu nafsun, to masu wannan ibada, fala ta'lamu nafsun, babu wata lumfashiya da ta san ma ukhfiya lahum, abin da na ɓoye musu, masu wannan ibada. Kaji falalar kiyamul laili ko? Kuma ta ba littafin nan Dariqus Salihin mun karanta, yana daga falalar kiyamul laili ga abin da Allah ya alƙawarin duk masu kiyamul laili zai ba su. Yace babu wata lumfashiya da ta san abin da na ɓoye musu min qurrati ayunin, shine mahallin karatun, na sanyin idaniya, na fantamawa, na wadakawa a gidan aljanna. Min qurrati ayunin, na sanyin idaniya, jaza'an, sakamako ne, bima.
Kanu ya'maluna, abin da suka aikata na rashin bacci suna ta bauta mu, an gane, na ciyar da dukiyoyinsu da suke danni, an gane, don tsoro na, don shayi na, don biyayya gare ni. Allah madaukakin sarki ya datar da mu.
Amin. Man kana yarju liqa'a rabbih.
Fal ya'mal amalan salihan shine jaza'an bima kanu ya'maluna, sakamakon abin da suke aikatawa na kyawawan ayyuka ko na kiyamul lailin nan da suka yi, tunda ita aka fara ambata shine falala. Ai qurratu ayunin ɗin nan da za a ba su, me ya sakamakon sa? Sakamakon qiyamul laili da aka ce ainihin me tattajafa junubuhum anil madaji, sannan wa mimma razaqnahum yunfiquna. Wannan ibada da suka yi, to ga sakamakon ta, an gane, zan saka musu da min qurratu ayunin, wanda wannan fantamawar, wannan jin daɗin, babu wata lumfashiya da ta taɓa sanin wannan abu, babu wata lumfashiya da ta taɓa ɗararraso wannan abun ma a rai bai taɓa ɗararrasowa ba. Allah ka kaddara mana, Allah ka ba mu tsoronka, Allah ka ba mu shayinka, Allah ka ba mu ikon aiwatar da wannan karatu da muka yi. Allah ka sa ya amfani mu duniyar mu da lahirar mu. Allah ka albarkaci rayuwar mu, Allah ka albarkaci iyalin mu, Allah ka gafarta mana, Allah ka yarda da mu. Allah duk abin da muke tsoro muke shayi ka tsare mu, ka kare mu da rahmarka. Allah ka biya mana bukatun mu, Allah ka biya mana bukatun mu, Allah ka biya mana bukatun mu. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim